Za mu kawo muku rahoton farashin amfanin gwana da kuma rahoton farashin takin zamani da kuma leƙawa Babban Bankin Najeriya domin jin farashin dalar Amurka. Yau 3 ga watan Agustan shekarar 2026, ga yadda farashi ya kasance a mabambantan kasuwannin tudu guda uku a kasuwar Ngalda da Ɗandume da kuma Akko. A kasuwar Ngalda a yau ake sai da buhun masara ₦33,000. A kasuwar Ɗandume jihar Katsina masaran an saida ₦30,000 zuwa ₦33,000. A kasuwar Kumo jihar Gombe ₦28,000 zuwa 32,000 aka sai da buhun masaran. Sai kuma dawa 'yar lodi wacce ake cewa Roshaba kuwa ₦22,000, ₦22,000 a kasuwar Ngalda. Sai kuma a Ɗandumen jihar Katsina an sai da dawan ₦32,000 zuwa ₦38,000, domin dawa tana da nau'uka mabambanta, akwai farar dawa, akwai jar dawa, akwai 'yar lodi. Sai kuma a kasuwar Kumo Akko ₦31,000 zuwa 35,000 ake sai da buhun dawan. A kasuwar Ngalda ₦28,000 ake sai da buhun gero a yau. A kasuwar Ɗandume kuwa an sai da geron ₦44,000 zuwa ₦46,000. A kasuwar Kumo ƙaramar hukumar Akko kuwa an sai da geron ₦35,000 zuwa ₦40,000. Wake wanda shi ma yana da nau'uka mabambanta an sai da ₦90,000. A kasuwar Ɗandume waken ₦105,000 zuwa ₦120,000. Kalan waken akwai jan wake, akwai farin wake, akwai ƙananan wake, akwai kuma manyan wake. A Kumo Akko kuwa an sai da waken ₦70,000 zuwa ₦110,000. Shinkafa a kasuwar Ɗandume ₦40,000 zuwa ₦50,000, wanda ita ma tana da nau'uka mabambanta. A kasuwar Kumo Akko kuwa an sai da shinkafan ₦36,000 zuwa ₦34,000. Sai kuma rogo a kasuwar Kumo ₦6,500 zuwa ₦8,000. Alkama a kasuwar Ɗandume ₦82,000 zuwa ₦84,000. Kalwa a kasuwar Ɗandume ₦75,000 zuwa ₦90,000. Bari mu dawo garin Bajoga domin jin farashin takin zamani, inda ake sai da buhun Dangote ₦44,000 zuwa ₦45,000, wato urea inda urea fertilizer na Dangote. Sai kuma inda Roma fertilizer urea a nan Bajoga ₦43,000. Sai kuma NPK mai rama a nan Bajoga ₦26,000 zuwa ₦27,000. Dalar Amurka tana nan a tsakanin ₦1,368 a kasuwar ajiya ta gwamnati, wato NFEM CBN. A bayan fage kuwa kasuwar ana saidawa naira, ana saya ₦1,400 da ₦500, sannan kuma a black market din ana sayarwa ₦1,425, abinda ake sayar da dalar kenan. Ƙarshen rahoton kenan. Babba Haruna Bajoga, FVM Hausa International. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin farashin takin zamani da farashin kayayyakin amfanin gwana da kuma farashin dalar Amurka, wanda a yanzu manoma suna dakon shigowar sabon gero insha Allahu a nan kusa.